Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Ya ibada, to Allah ya karɓa mana. A abokan aikina sun yi ƙorafin rashin hutu, don haka ku yi haƙuri kuma za mu cire ranar Juma'a daga kawo labari. Da haka labari zai riƙa zuwa ne sau 6 a sati maimakon sau 7. In Allah ya da ranar Juma'a za ta zama ranar hutunmu, ina fatan za ku mana uzuri. Bismillahi Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya kashi na 18.
Dadi ya murmushi yana faɗin, sunana Dadi Barista, ni baban Aliya ne, don haka kuma da hankali akan karatu, banda samari da abokan banza. Miji kuma Allah ne ke kawo shi idan lokacin zuwansa ya yi, ba wai tara samari barkatai ba. Allah ya muku albarka. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Tafi suke a hanyarsu ta zuwa sabon gari don yin cefane. Aliya ta karɓe kuɗin Hasna'u tana faɗin, ban kuɗin nan ki gani, ni na san me zan miki da su. Hasna'u na cewa, ni fa ki bar su, ba abun da zan siya. Gobe yayi Husaini zai zo kawo min shinkafa, shi zan bawa yi amfani da su. Aliya bata saurare ta ba, ta karya kan motar ta zuwa wani babban supermarket. Ta yi fakin tana faɗin, fito mu je. Ni dai ba inda zan je, ki je ki fito ina jiran ki. Amma dan Allah kar ki daɗe. Ita kaɗai ta shiga ta yi wa Hasna'u siyayya kayan kwalliya, tararruka masu kyau kala uku. Ta haɗo mata da duo spray ɗin da ta ga tana amfani da shi, wato Rexona. Ta siyo mata jar foda mai ɗan duhu, da man zaitun wanda aka sarrafa shi a kwalba daga ƙasar waje. Ta ɗauko mata manyan shower gel ɗin Olay guda uku masu goat milk. Har nata kuɗin duk ta haɗa ta yi mata siyayya. Don ta san a matsayinta na mace akwai muhimman abubuwa da yawa da take buƙata wanda ita Hasna'un bata ma san su ba. Ita kuma tsakani da Allah take ƙaunar Hasna'u tun daga lokacin da ta karanci halayenta tsab. Babban abin da ya fi burge ta da Hasna'un shine rashin kwaɗayinta akan komai na duniya. Ba ta bata kayan ba sai da suka koma ɗaki suna shirin kwanciya bayan sun yo cefanen da suka yi niyya. Na Hasna'u ta mitar me yasa za ta kashe kuɗi haka? Ita ina za ta kai waɗannan kayan gayin? Dutse ta baiwa Aliya dariya ganin yadda waɗannan 'yan kayan kwalliyan suka firgita ta. Tausayin Hasna'u ya ƙara kama ta. Ta ce, inda kowace mace take kai su mana, ke ma nan za ki kai su. So nake ki saba amfani da su tun yanzu don su bi jikinki tun kafin ki yi aure. In kuma kika ki karɓa in kira Dadi Barista an gaya masa kin zubar da kuɗin da ya baki. Hasna'u ta kama haɓa tana faɗin, sharri kika koma yi, Anta Aliya. Aliya ta ce, to in ba haka ba ya kike so in miki? Kin ga wannan hodar, ki yi amfani da ita za ta yi miki kyau sosai, musamman idan kika sa maskara a wannan idanun naki da girarki. Mace fa da kike gani babu mummuna sai wadda bata gyara kanta ba. Da haka so nake ki saba da gyara kanki, ba wai don kanki kaɗai ba, don ki faranta wa mijin da zaki aura. Yanzu dan Allah wadda muka gani a gidan Daɗi Dalhada zuba ta burge ki ba? Komai tsaf, ga ta da kamshi mai daɗi. Hasna'u ta zumburo baki tana faɗin, ke dai ta burge, ni bata burge ni ba. Ni Allah ma haushi ta bani. Ta fiye kallon ƙurilla. Ga waiwayen tsiya kamar an ci bashinta. Aliya ta yi dariya tana faɗin, ni kuma sai na ga kamar kallon tsana take miki, ba wai don kin kasance zabiya ne kaɗai take kallon ki ba. A ƙarshe dai Aliya ta yi nasarar sa Hasna'u ta amince za ta riƙa amfani da kayan. Dan daga wannan lokaci ƙawance mai ƙarfi ya ƙulli tsakanin Aliya da Hasna'u. Hakan kuma ya faru ne saboda haƙuri irin na Aliya da shanye halaye irin na nakasassu. Dan kullum jin Hasna'u take a jiki ko da za ta gwasale ta. Haka in dai za ta cikin gari sai ta takura ta raka ta. Su biyu suna zuwa gidan Daɗi bayan nan. Zuwan farko ba su same shi ba, an cewa ya tafi Ingila graduation ɗin ɗansa. Zuwa na biyu ko sun same shi, har ya musu kyautar wayoyi sababbi masu kyau, ya ce ga tsarabar nan ta Cambridge da ya je. Har da sababbin layukan MTN ya haɗa musu. Zo ki ga murna gurin Aliya, ba dan ba ta da ita ba, sai dan wannan mai kyau ce, bata cika gari a lokacin ba. Ko da suka da ɗaki sai Hasna'u ta ɗora ta wayar akan cinyar Aliya. Aliya ta dube ta da fuskar neman ƙarin bayani, sai ta zauna kusa da ita tana mata bayani cikin nutsuwa. Jiya da ya Husaini ya zo, ya yi min wasu maganganu waɗanda na daɗe ina tauna su. Ya ce wai tun haɗuwata da ke nake komawa 'yar birni. Kullum ya zo sai ya ga sabon sauyi a tare da ni, wala na jiki ko na sutura ko na abin amfani. A cewa sama yanzu ko hijabin ba kullum nake sawa ba. Ya ce in yi hankali kar ki koya min son duniya, dan arzikin mutum lokaci ne, yana ta da shi har inda yake. Me kike tunani idan ya sake dawowa kuma ya ganni da wayar hannu, wadda irin ku ne kaɗai masu gata ke riƙewa? Aliya ta yi ajiyar zuciya ta kama hannunta ta ce, Hasna'u, ni so nake ki ji ki mutum kamar sauran mutane. Ba na son kina mai da kanki baya a cikin mata. Idan baki da kalar fata irin ta mutane, kina da ƙira da halitta jiki mai kyau.
Kuma kina da ilimi mai tsada da wuyar samu a wannan zamanin da muke ciki. Ba na koya miki komai mara kyau, sai abin da zai amfane ki duniyarki da lahirarki. Tsafta da kamshi ai suna cikin addini. Kuma ni ‘yar uwa na ɗauke ki ba ƙawa ba. Ki rabu da yaya Husainin nan, kin ji? Tsoro yake ji kada idan ki ya kwari ki ce kin fasa aurensa. Ta faɗa tana ƙara sa da dariyar zolaya. Hasna'u ta yi murmushi, ta miƙe tana canza kayanta zuwa wanda ta keɓe don ibada. Hijab ne ruwan zuma mai haɗe da doguwar riga. Ta shimfiɗa daddumar. Kafin ta tada sallah ta dubi Aliya tana faɗin, waiwa ya gaya miki ya Husaini saurayina ne? Aliya na kallon ta cikin ido ta ce, ki rantse da Allah babu wata magana makamanciyar wannan a tsakaninku. Sai kawai ta tada sallarta.
A zuciyarta tana faɗin, kanki ake ji, Aliya. Aliya ko ta ci gaba da faɗin, in kin ga namiji ya cika kakkare mace yana nan nan da ita, ko da ko ‘yar uwarsa ce, to wallahi ki ɗaga masa ayar tambaya. Balle wannan lange-lange yaya Husainin naki da baya iya yin sati sai ya zo ya ganki. Ni ko sai na fi miki sha'awar likita ɗan uwanki, dan sun fi sanin darajar mata, sun kuma fi zama da mace ɗaya akan 'yan kasuwa da ba sa iya zama da mace ɗaya. Ke kuwa aka haɗa ki da kishiya aikin kaɗe. Sallah take, amma sai da wani tari ya taso ya ƙware ta. Haka ta yin tarin akai-akai har ta idar da sallar. Ita fa kwata-kwata babu tunanin aure a kanta, balle ma a zo maganar kishiya. Ta sani Aliya gaskiya ta faɗa, to amma banda Husainin, waye ma ya tsaya ya ce yana son ta? Ai ko in ba a gode mishi ba, ba a kushe shi ba. Ba ta da wani wanda ta hango wa kanta da ya fi Husainin, kai wanda bai kai shi ba ma ba ta hango wa kanta ba, balle kuma a ce an samu wanda ya fi shi. Kawai dai ta yanke barin yin aure ne don shi zai fi mata alkhairi a rayuwa, tunda tana da imanin za ta iya riƙe kanta. Ta zaɓi kar ta yi aure don ta tsira da mutuncinta da martabarta, don ta ga yadda aure a ƙauye ma ya ja mata gorin halitta, balle kuma a birni. Ai Hausawa suna cewa da muguwar rawa gara ƙin tashi. Fa'iza, son maso wani. Tana kwance a bayan mota ƙirar Camry, direba na sharara gudu da ita akan hanyarsa ta koma Abuja daga Kano. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, don ta san haɗuwarta da dadinta yau ita ce rana ta ƙarshe da za a yi ta ta ƙare. Ita kanta Sanata Ladi ta gaji da wannan auren na Sahib, don duk sa'o'in Fa'iza da aka musu aure tare suna da ɗa a hannunsu, wasu har da ciki na biyu ma yanzu. Tun bayan auren da aka ɗaura aka yi biki, baban Fa'iza ya hana ta tarewa a gidan mama. Bayan da ya gano mama ta yaudare su ne, don ita kanta bata san inda ɗan nata yake ba. Da hujjarsa ta cewa sai ranar da Sahib ya zo da kansa ya ɗauke ta. Ya tafi da Fa'iza gidansa na Abuja, can inda suke zaune, ta ci gaba da karatunta a jami'ar Baze. Tun ana lissafin watanni, har aka shura zuwa shekara. Tun baban Fa'iza na tunanin Sahib zai zo, har ya gane ba da yawunsa aka yi masa wannan auren ba. Sanata Ladi da Fa'iza sun rufe shi ne don farin cikin Fa'izar kawai. Don Fa'iza babu abin da take buri a duniya irin auren Sahib Mako. Kuma a yadda take ji, ko za ta tsufa da aurensa ba za ta gaji da jiransa ba, in dai wata rana zai dawo gare ta, ya ba ta soyayya da take mafarkin samu. Fa'iza na karantar marketing ne a Baze University. Duk wani gata na duniya Fa'iza na da shi, haka duk wata cika halitta Allah ya yi mata. Shi ne ma babban abin da yake ƙara mata takaici idan ta tuna duk waɗannan abubuwan ba su sa sai biya su ta ba, sai wata can miskiniya daga ƙauyen ƙayau. Ita dai tsakaninta da hukumar NYSC da suka tura Saib Kacako, sai dai ta ce Allah ya isa. Da yanzu suna rayuwarsu ta aure, ko da baya son ta, to fa babu wata a gabansa. Kuma wuyarta ma su yi auren, ta san yadda za ta yi ta nemo kanta soyayyarsa. Shi yasa ko can baya bata damu ba da har aka kawo kuɗin aure amma baya zuwa zance. Idan ta yi magana ya ce mata ba shi da lokaci, aiki ya masa yawa. Kuma da gaske ne ba shi da lokacin, domin a lokacin yana shekararsa ta ƙarshe ne ta kammala MBBS ɗinsa. A haka wata rana aka ce mata ya yi accident, ta tafi don ta duba shi, amma ya raina mata hankali da zancen HIV. Kuskuren da ta yi a lokacin shine, da ta sani ta daure, ko da ba da gaske ba ne, ta ce tana son sa haka da HIV ɗin. Amma yanayin da fuskarta ta nuna a lokacin, da janyewarta, sun ƙara zari ta daga zuciyar Saibuwan Mako, wanda ke nuna idan da a ce sun yi auren ne wata larura makamanciyar wannan ta same shi, Fa'iza gudun shi za ta yi. Ta tuno yadda ta riƙa ja da baya da ya ce mata yana da HIV, kuma ya ji duk abin da ya biyo baya na janyewarta, wanda shi ya tunzura mama ta je har kace ta ci mutuncin kawun Hasna'u. Wannan dalili ya sa ko da daɗi barista ya kira shi daga baya, ya gaya masa ɗaurin aurensa da Fa'iza da mama ta dage aka yi, bai yi wata jayayya ba, amma ya sa a ransa yadda suka ɗaura auren nan haka za su kwance shi idan sun gaji da jiran tsammanin warabbuka. Abu ɗaya da ya ƙara roƙon barista a kai shi ne kada ya gaya kowa ƙasar da yake ciki har mama, idan ya ƙarasa kwas ɗinsa zai dawo da kansa. Wannan ne yasa kafin vizarsa ta ƙare, ya ƙara tsawonta lokacinta zuwa shekara ta gaba. Ya kammala duk abin da ya kai shi Cambridge da maɗaukakiyar nasara, saboda abin da ya kai shi ɗin shi kaɗai ya sa a gaba, kuma ya fito da daraja ta ɗaya, ya zama cikakken likitan fata. A A wannan lokacin ne ya aiko wa Dadi Barista visa da tikiti, ya je masa convocation, ya kuma taya shi karɓar kwalinsa. A gidansa da ke rukunin ɗalibai ya sauƙi Barista Dalha. A daren ranar sun tattauna akan matsaloli masu yawa shi da baban nasa, akan rayuwar Saif ɗin ta can gida da ya baro da kuma ta nan Cambridge ɗin. Saif, tun da dai alhamdulillah an samu nasara abin da aka zo nema kuma akan lokaci. To ya kamata dai yanzu ƙafa ta ƙafar ka mu koma gida. Mahaifiyarka na cikin wani hali na tsananin kewarka, sannan matarka na jiranka. Na gaji da ɓoye musu inda kake, ina ma laifin mai son ka. A kullum ina gaya maka, ba duk abin da ɗan adam yake so yake samu ba. Wani abin muna so amma Allah ya fi mu sanin cewa ba alkhairi ba ne a gare mu. Sai ya musanya mana da mafi alkhairinsa. Ba a fushi da iyaye, musamman mahaifiya, wadda sai ta ɗaga diga-diganta ne zaka samu ka shiga aljanna. Fa'iza ita dai Allah ya baka, waccan kuma Allah ya baiwa waninka. A matsayinka na cikakken musulmi, me ya dace ka yi banda ka karɓi hukuncin Ubangiji? Kada ka manta, da farko baka san Hasna'un nan ba, baka taɓa sanin zaka haɗu da ita ba. Kuma da baka haɗu da itan ba, Fa'iza ce dai wadda zaka aura har muka kai kuɗin aure. Sai a wannan lokacin ne sai ya iya magana cikin gajarta kalamansa. Ko a wancan lokacin ni ban taɓa cewa ina son ta ba, ban taɓa kai kafata gidansu da sunan taɗi ba. Ta ya za a ɗaura min aure da ita ba da sani na ba? Dadi Dalha ya so mu hasala dan ya fara gajiya da taurin kan Sahib. Ya ce saboda an isa da kai ne Abubakar. Saboda daga ni har mahaifiyarka da baffanninka muna tunanin mun isa da kai. Ba za kuma mu iya zuba ido mu ga kana ta lalata rayuwarka akan soyayya ba. Soyayyar ma da macen da aka riga da aka ɗaura wani aure da ita. Ya kamata ka fuskanci gabanka, ka manta da bayanka. Ka haɗa komai naka ka bi ni mu koma gida Sahib. Idan kuma ka ƙi, to wallahi zan ɗauko Fa'iza in biyo ka da ita har nan, don iyayenta sun fara gajiya. Da kyar ya samu ya kuɓuce wa Dadi Dalha, ya dawo shi kaɗai da alƙawarin ba zai rufe shekara ɗaya ba a Ingila zai dawo. Daga nan ya shiga neman aikin wucin gadi a asibitocin fata da ke zagaye da Cambridge da kewaye. York and Scarborough asibitin koyarwa ne da ke da dermatology department ƙarƙashin NHS Foundation. Su ya fara tuntuɓa da neman aiki a dermatology department ɗinsu a matsayinsa na ɗalibin da ya gama Cambridge. Nan da nan suka ɗauke shi da albashi mai daraja. Wannan ne yasa sai bi ƙara ɗage dawowarsa gida, ba don har lokacin yana fushi da mama ba. Ya daɗe da mata uzuri a matsayinta na 'yar Adam, uzuri kan uzuri har so 70 wanda addini ya ce a yi mata. Yaya za ki ji a matsayinki na uwa mace idan ɗanki mai lafiya ƙwalli ɗaya da Allah ya baki, kika rena a gabanki ba da taimakon kowa ba, ɗan da kike ji da shi kamar tsoka ɗaya a miya, kyakkyawa irin Sahib, wanda kika sha wahala akan iliminsa har ya kai ga ci, rana ɗaya ya kawo zabiya ya ce shi duk duniya ita yake so zai aura? Wannan wani imani ne da ijtihadi wanda ba kowa Allah ke mallakawa ba cikin bayansa sai kalilan, musamman idan aka ce kin riga kin zaba masa wadda hankalinki ya kwanta da ita, har ma an gama magana an kai kuɗin aure. Da wannan yake mama uzuri akan abin da ta masa kan Hasna'u. Da wannan yake roƙon Allah ya yafe mata, shi ma kuma zai roƙe ta ta yafe masa idan tafiyarsa da ɓuyarsa a wata ƙasa ya ɓata mata rai. Amma zamansa kusa da su a lokacin ba zai taɓa yiwuwa ba. A lokacin ya rasa kansa ne, ya rasa daidaituwar komai nasa da nutsuwarsa saboda rashin Hasna'u. Ba zai taɓa iya koma yadda yake a baya ba. Kamar yadda Dadi Dalhani ya ce a lokacin, yana buƙatar canjin wajen zama domin ya samu ya daidaita kansa. Yana so ko zai dawo gida ya kasance ya mallaki abin da zai iya riƙe kansa da uwarsa da ƙanwarsa, don baya so mama ta ci gaba da siyasan nan da sunan neman musu madafa. Kuma abin da ya fara samu zuwa yanzu, bayan ya fara aiki da Scarborough Hospital, ya san ko mata huɗu zai iya riƙe su a ƙasarmu Najeriya. Sai dai matsalarsa shine a wace zuciya zai iya sanya soyayyar matan. Gaba ɗaya ƙofofin zuciyarsa a kulle suke rub, babu kowa a cikinsu, babu komai sai kwantacciyar soyayya ɗaya wadda ta daɗe tana yi wa zuciyarsa katutu. Gaba ɗaya ta yi masa kaka gida, ita kaɗai yake son gani, ita kaɗai yake son aure, ita kaɗai yake da tabbacin dawowarta cikin rayuwarsa shine abin da zai saita farin cikinsa, rayuwarsa ta koma yadda take a baya. A duk lokacin da ya tuno cewa ko da ya dawo, Fa'iza zai tara a matsayin matarsa, ko ya yi niyyar dawowa sai ya ji ya fasa. Ya rasa me yasa baya farin ciki ko kaɗan da shigowarta cikin rayuwarsa, kamar an kutso ne ta ƙarfi, ba kuma ƙarfin kowa ba sai na mahaifiyarsa. Wannan shine zaɓinta, shine kuma abin da take so, wanda in ya yi shi hankalinta zai kwanta. Shi da ita za su koma yadda suke a baya, kuma ta yi nasara. Amma mama ta kasa gane cewar shi ba zaɓinsa ba ne, ba kuma yin kansa ba ne soyayya da ke kwance a ƙarƙashin zuciyarsa. Tsaye yake a cikin kicin ɗinsa yana haɗa kofi mai zafi yake wannan tunanin. Gobe yana da tafiya garin Wolverhampton ya yi wa wata mara lafiya da aka kawo daga Indiya aiki a kan vulvar disorder a asibitin koyarwa na Wolverhampton.
Aiki ne da ya samar masa kuɗi masu yawa sosai tun kafin ya aiwatar da shi, wanda ya tsara zai sai mota Electra da zai koma gida da ita, don tuni ya bar wa Faru na motarsa ta da da yake hawa. Sauran abin da ya fara tara tuni ya tura Dadi Barista da zanen irin gidan da yake so a yi masa, kuma har an fara ginin a Zaria, wanda ya ɗauko samfurinsa daga garin Bristol ɗin Birtaniya. Shi kansa bai san me yasa bai zaɓi Kano ko wani babban birni a Najeriya ba. Amma ya san yana da wani ƙuduri a zuciyarsa akan mama da Dadi Barista da yake fatan cikawa da zarar ya koma gida, wanda yake fatan Allah ya shige masa gaba a kansa, ya ɗora shi a kansu su duka biyun. Bayan ya gama haɗa kofi ɗin ya dawo ƙaramin falonsa ya zauna yana kurɓa a hankali, yana canza tashoshin talabijin ɗin da remote ɗin da ke hannunsa, har ya tsaya a tashar Al Jazeera. Program ɗin da ake ya ɗauki hankalinsa matuƙa, wato zaluncin da ake yi wa musulmi a yankin Gaza. Bai san sanda ya gama shanye kofi ɗin ba, yana yi yana kallo Hasna'u na gilma masa. Da yanzu suna tare, da yanzu watakila ta haifi 'ya'ya biyu ko uku. Kowace waina suke toya da angonta Hassan ɗan wiwi? Ko 'ya'yansu nawa yanzu? Shi dai gashi na yana ta ragaita. Yayin da Hassan ɗan wiwi ke can ke morar soyayya tare da Hasna'u suna ta zubo 'ya'yansu. Wani irin tsaki ya ji ya ƙwace masa dan bai ga dalilin yin wannan tunanin ba. Ina ruwan shi da Hasna? Bayan ta riga ta zaɓi ɗan uwanta, shi ta bar shi yana ta ragaita. Duk wani buri da ɗan adam yake nema a rayuwarsa, sai buwan mako ya same shi a yanzu. Cikar ilimi da kuma aiki a hannu, amma ya rasa dalilin da ya sa har gobe ya kasa manta Hasna'u. Ya kasa fidda ta daga ransa. Haka ya kasa shafa tunanin lokutan da suka yi tare a baya. Dan ya yi makin wa'annan lokutan a matsayin lokuta mafi tsada a rayuwarsa, da babu abin da zai sa ya manta da su komi canjin da rayuwa za ta kawo. Wato lokutan da suka kasance tare a kan hanyarsa ta zuwa Kano daga Kacako, da zuwan siyin gilas asibitin Malam Aminu Kano wajen Dr. Abubakar Turaki. Duk ƙoƙarinsa na ya samu barci a daren yau sai ya kasa. Ya dunkule sosai cikin duvet ɗinsa yana ta tausayawa kansa. A irin wannan lokacin a birnin Sarauniya, wato United Kingdom, da ƙanƙara ke zuba akan rufunan gidaje, haka tana toshe duk ƙofofi da tagogi, hatta room heater ma idan ka kunna sai ka ji kamar ba ta aiki. Ba abin da ya fi wa namiji mai cikar lafiya kamar shi daɗi da ni'ima irin naɗewa a cikin jikin matarsa ta sunna, don samun ɗumi na musamman da babu irinsa, wanda Allah ya halitta masa a jikinta. Shekaru 31 kenan da ɗoriyar watanni idan lissafin shekarun rayuwarsa da yake yi daidai ne. A lokacin da ya tuna shi ma fa yana da matar kamar sauran maza, tana can tana jiransa. Wani irin tsaki ne ya ƙara ƙwace masa. Yana mamakin yadda aka yi Fa'iza ta yadda ta canza ra'ayinta har ma aka ɗaura musu aure. Ba wuya kuma zuciyarsa ta tunasar da shi cewa ba zai wuce aikin mama ba, don tana da naci akan duk abin da take so. Ba ta taɓa karaya, don ya san ita za ta ƙaryata shi a gurin Fa'iza. Sai dai babbar damuwarsa ita ce, yana son aure sosai a ɗan tsokin nan. Sabida babu wani tension na karatu ko cushewar ayyuka a kansa, don ba ko da yaushe ne suke samun matsaloli a ɓangarensu ba. A sati sau uku kawai yake shiga Scarborough Hospital ya yi musu aiki, sai ko idan ya samu wani aiki a asibitoci masu zaman kansu, irin wanda zai je yi gobe a Wolverhampton. Uwa, mahaifiya. Fitowar Saif kenan daga ɗakin tiyata, inda suka gabatar da tiyata ta musamman tare da wasu daga cikin likitocin fata daga Mayo Clinic ga mara lafiyar mai fama da vulvar disorder. Wayarsa da ke aljihun gaban korayen kayan tiyatarsa ta yi ringin. Bai kai ga canza kayan jikinsa ba ko cire gilashin da ke idonsa, ya amsa wayar ganin sunan Barista Dalha. Hello Daddy. Saif, kana ina yanzu? Na zo aiki Wolverhampton, amma gobe zan koma Cambridge. To, Saif, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. An kwantar da mamanka a asibiti, jininta ya hau sosai sakamakon iyayen Fa'iza da suka uzura mata akan raba aurenku, da kuma damuwar rashin ganinka ko ji daga gare ka na tsawon lokaci. Da haka ina ganin lokaci ya da ya kamata ka bar komai Saif, ka ajiye komai da ke gabanka na neman kuɗin nan, ka dawo gida. Ai daidai gwargwado ka samu abin da kake nema. Ka dawo ka kula da lafiyar mahaifiyarka Saif. Ita ce wacce ta ɗauki cikinka wata 9, ta haife ka cikin wani hali na ƙaƙanikayi, ta shayar da kai na tsawon wasu shekaru, ta kula da iliminka da kake tunƙaho da shi a halin yanzu. Idan kai tunanin hakan wani abu a rayuwa bai isa ya sa ka juya mata baya ba, balle ya mace. Za ka iya auren mata 100 ka canza su, amma ba za ka taɓa canza mahaifiyarka ba. Sannan ita ma Fa'iza tana da haƙƙi a kanka da ka ƙi da kaso. Bar ganin ba da yadda ka aka aura maka ita ba, babu ruwan Ubangiji. Zai duba waɗannan haƙoƙin ne na ci da sha da na aure da kake danne mata. Jikin Saib ya yi sanyi, kamar zai kuka ya ce, Daddy, ba wani Daddy Saib, yau ba zan karɓi daɗin bakinka ba, ba zan karɓi kowane uzurinka ba, kawai kai yadda na ce. Ya kashe wayar ba tare da ya jira abin da Saib ɗin zai ce ba.
Gaskiya ne, ana barin wani abin ko don wani abin Saib, kuma uwa ta fi gaban komai.
Sannan wataƙila ma wannan wata dama ce da za ka ƙara ganin Hasnanka. To ko zai ga Hasna? Ya zai yi da auren Fa'iza? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.